Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abubuwan da suka danganci wato forex trading a wato wannan YouTube channel tamu. Haƙiƙa mun fara bayanai dalla-dalla akan ainihin wato shi wannan forex trading ɗin, inda nake muku bayani cewa lalle jama'a za mu fara yin forex trading. It's very important. Yana da kyau mu fara yin wato ainihin shi wannan forex trading ɗin. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, zan zo in buɗe muku wasu abubuwa da ya kamata ku sani dangane da ainihin wato shi wannan forex trading ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan, mun sanya $5,000, wanda shine tun deposit da aka yi na $5,000 a matsayin demo account, wanda a kan shi za mu rinka training muga how so far za mu kai wannan account ɗin gaci. Abin da ya sa zan yi amfani da demo sai domin ku. Ban ce kowa ya buɗe real account ba for now. Za ku yi testing demo ku ga abin da kuke samu, while ni kuma akwai asalin account ɗina wanda na sha muku posting ina withdrawal ɗin kuɗaɗe. So akwai demo account, akwai kuma real account. To ni zan iya amfani da duk guda biyun domin ya zama da cewa training ne, ku ringa kuma fahimtar abin da nake koya muku. So idan muka zo cikin wato nan wajen, ku duba da kyau da kyau, idan ka zo wajen ka taɓa wajen wannan candles ɗin, a alal haƙiƙa idan ka shigo cikin naka ba lalle ba ne ka tarar da shi a haka. Kun gane? Ba lalle ba ne mutum ya tarar da nashi a haka. So abin da za ka yi shine za ka zo wajen settings. Farko idan ka buɗe, ka taɓa nan gefen nan, zai kawo ma nan ƙasa akwai wajen settings. Kowa duk wanda ya bi wato hot forex account na zai iya buɗe wato wannan demo account ɗin. Idan ka zo wajen setting, za ka zo wajen a order sound ɗin nan, kana son ka rinka samun sound idan ka yi placing order, za ka yi ka cire, ni dai ba na son shi. So now sai ka dawo ƙasa, akwai wajen color scheme, customize color scheme. Sai ka zo nan wajajen, kun ga yadda nawa yake a haka. To kowa zai iya barin nashi a haka. Kowa zai iya barin nashi a haka kamar yadda kuke ganin nawa a haka. Na riga na yi setting ɗin already kamar yadda kuke gani. Sometimes MT5 tana fitowa da ainihin wato wannan settings ɗin. Haka yana faruwa. So alhamdulillahi mun riga mun buɗe account da asalin wato waɗannan broker ɗin. Sannan kuma nan idan ka zo ka taɓa kowace pair, na faɗa muku cewa daga baya muka zo muka sassanya su. Idan ka zo wajen nan za ka abun nan ɗin. Sannan kuma a cikin wato wannan order ɗin ga su nan. Duk wanda ka ga akwai in dai type ɗin account ɗin da na buɗe ne, bari ku ga wanda ake buɗewa. Idan ka zo buɗewa za ku ga ai duk na bayan na wuce su. To wannan in kuka duba a ƙarshe akwai BB, a ƙarshen number akwai B, ita ce pair ɗin da za ka yi trading. Ina fata an fahimta. So wasu ku da yawa ba sa kallon bidiyoyinmu, sai su zo suna tattambaya ya za a yi abu kaza, ya za a yi abu kaza. Bai kamata a ce bayan an riga an wuce da abu ba ka riga ka sani, sai dai ka yi tambaya akan abin da ba a yi shi ba. Amma muddin aka yi abu, mutane ku daina tambaya a kai, sai dai in abin da ba a yi shi ba. So mun kuwa akwai amsa wannan tambaya, da Hausa nake wannan bayani ba da wani yare ba, kuma dukkaninmu yawancin mu Hausawa ne. So ku ringa fahimtar abin. Na faɗa muku in za ka yi trading kada ka zo ka taɓa wannan. Idan ka taɓa nan ba za ka iya kai trading ba. Wannan na farko. Sai wanda yake da B ɗin nan. I think kamar zan iya in ciccire su, bari na gani in za su cicciru, sai in yi ƙoƙarin ga cewa na ciccire su. I think bari na goggoge wa'innan. Bari na goggoge su sai ya zama da cewa ma ba za ma a gansu ba, ko kuma ɗin idan kun riga kun sanya su za ku iya ku goge su, ya zama na kuma ba za ku gansu ba. So now gashi nan ina goggoge shi. Jama'a zan yi ƙoƙari insha Allah a wannan YouTube channel ɗin tawa na ga cewa ko da yaushe kullum na yi mana bidiyo kuma na ƙara mana sani dangane da ainihin ita wannan kasuwa ta wato forex trading ɗin nan. Duk wani abu da na sa zan yi deleting ɗin shi saboda a halin yanzu ba ma buƙatan shi. Mun buɗe raw spread account ne za mu yi trading da shi kuma mu ga abin da za mu rinka ainihin wato gaining a kai. So idan har kana da sha'awan ka ringa ko kuma kina da sha'awan wannan forex trade ɗin, wannan kun ga mai BB ɗin nan ba zan taɓa su ba. Zan koma sama, duk wanda mai yake da B ɗin nan ba zan taɓa shi ba. Na manta ne na ci gaba da bayani ina tattaɓa su. Duk mai B ɗin nan a ƙarshe ba zan taɓa shi ba saboda shi ne tradable currency ɗina wanda zan iya yin trading ɗin shi. So.
So wanda bai zo da B ba, bari wannan zan goge shi. Kun ga daga kan nan zan goge su. Shikenan, na riga na goge su. Yanzu idan na shiga ba za ku gansu ba. Kun gani? Kun ga gashi nan mai BB. In na shiga za ku ga wajen order ɗin nan ya fito. Nan gefen nan ya fito. Amma a da in kana kan irin wannan, ai kun ga yayi muku dark, bai zai fito ba, ko ba za ka iya in ka taɓa ma wajen ba zai yi ba. So now gashi nan ya fito. Wannan shine asalin wato chart na wannan forex trading ɗin. Sannan ka zo ka danna wajen F ɗin nan, shi muke kira da indicators. Idan ka zo za ka yi ka cire shi, za ku ga shi na cire shi a ƙasan nan, babu wani abu a ƙasa. Before akwai wani abu a ƙasa. Nan ma dai shi ne in kana so. So wannan wajen dollar sign ɗin nan, wannan ne in na ce ma kaza, je ka buy, je ka buy kaza. In na ce ma go and buy ko kuma go and sell, sai ka zo ka taɓa nan wajajen. Kana taɓa nan wajajen sai ka zo in na ce ma AUD NZD, sai ka zo ka taɓa ta. Sell na ce ma, sai ka zo ka danna nan. Ga wajen nan lot size ɗin da za mu rinka amfani da shi, tunda account ɗin nan how many dollar ne? $5,000, 0.2 za mu rinka amfani da shi. Amma in $500 ne gare ka, 0.0.03 za ka rinka amfani da shi ko 0.05 is okay. In dai signal kuma za ka rinka bi, ka rinka amfani da wannan lot size ɗin nan, is okay for you. Insha Allah you will grow your account. Ina fata an fahimta. So ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ka yi wannan sai mu zo ainihin wato mu zo, me zan ce muku? Bayan ka buɗe ka yi verification ɗin komai da komai, sai mu zo wajen ainihin a wajen yadda ake setting order ɗin. Bayan ka gama buy na ce ma, kuma ga wajen buy nan, ga wajen sell na a ƙasa. Sannan kuma wannan shine market execution. Sannan kuma lot size ɗin da nace muku za mu yi amfani da shi a $5,000, a $50,000 shine 20 lot size, each one entry is 20 lot size. Idan ka shiga kasuwa, zan iya cewa ka ƙara shiga, meaning za ka zo ka ƙara mata sell ɗin ko buy. Yanzu kasuwa is closed. Kuma ka zo nan akwai buy limit, akwai sell limit, akwai buy stop, akwai sell stop. So insha Allah duk lokacin da kasuwa take available, ko da daddare ne, lokacin ba babu volatility, mun gama yin trading, zan yi tutorial akan waɗannan buy stop da buy limit ɗin nan. Amma kafin nan za mu zo mu yi magana ne in our next video akan abin da ya danganci indicators da kuma yadda za ka yi drawing chart da sauransu. So insha Allah bidiyon nan ma'anan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima, until then happy trading. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo YouTube channel muna mai maka albishir da shigowa. Sannan kuma kada ka manta ka yi subscribing na wannan YouTube channel tamu, sannan kuma ka sharing ɗin shi ga duk waɗanda suke ƙoƙarin ko kuma suke so su koyi forex trading. Hakika zan koyar da ku bil haƙƙi da gaskiya yadda abubuwan suke da yadda kuma za ku gane ku fahimci abubuwan daki daki. Ina fata an fahimta. So insha Allah a nan nake cewa sai an jima, until then happy trading, bye bye.